Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya yi wa rukuni na farko na maniyyata aikin hajjin shekarar 2026 daga ƙananan hukumomin Aliero, Koko Besse, Bunza da Kalgo bankwana kafin tafiyarsu zuwa ƙasar Saudiyya. A wajen taron da aka gudanar a sansanin alhazai na dindindin da ke birnin Kebbi, gwamna ya buƙaci maniyyatan su zama jakadu na gari na jihar da Najeriya, tare da kiyaye dokoki da ƙa'idojin ƙasar Saudiyya da kuma na hukumar hajji. Gwamna ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta tanadi ingantattun masauki, abinci da sauran walwala ga alhazan, ciki har da ɗaukar nauyin hadaya da zirga-zirgar ziyara a birnin Madina. Ana sa ran rukuni na farko na maniyyatan Kebbi zai tashi daga birnin Kebbi zuwa Madina a yau Lahadi. A nasa jawabi, shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Kebbi, Alhaji Faruk Musa Yaro Inabo, ya bayyana cewa a kowace shekara maniyyatan jihar na tafiya cikin tsari ba tare da wata matsala ba. Ya ƙara da cewa an tanadi wadataccen abinci iri-iri da masauki mai kyau domin jin daɗin mahajjata.
Basuwa. Kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamna ya yi wani alkawali cewa duk lokacin da yake bisa wannan kujera da yake ta jagorancin al'ummar jihar Kebbi, ba wani mahajjaci da zai biya ma kai ne kuɗin hadaya. Kuma yanzu haka maganar da muke yi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauke nauyin hadaya alhazan jihar Kebbi gaba ɗaya in Allah ya yarda.
Allahu Akbar.
Baya ga wannan, ga al'ada, dukkan mahajjaci ko waɗanda za su je ƙasar Saudi Arabia, in sun je Madina aka yi ziyara, a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ziyarci wajaje waɗanda ake zuwa irin Uhud da Quba da sauran dukkan wasu wajaje. Wannan bawan Allah, jagoran mu kuma gwamnan mu da muke alfahari.
A ƙarshe ya yi kira ga maniyyatan da su sanya gwamnati da sauran shugabanni cikin addu'o'insu yayin gudanar da ibadar hajji.
Abin da ya karu, amma ina kira gare ku, za mu yi aikin hajji shekara ta siyasa. Wannan shekara ya kamata a wa ƙasa addu'a, a wa shugaban ƙasa addu'a Bola Ahmed Tinubu, a wa gwamnanmu, ubanmu kuma jagoranmu kamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu addu'a, a wa sauran dukkan shugabanni da ke tare da mai girma gwamna addu'a. Kada a rena da abin da za a iya faɗi na shaidan mu Allah subhanahu wata'ala bukatoti na shugaba, wanda da yawa shugaba ne addu'a, wata rana shi ma Allah zai bashi wani bawa ko ɗa wanda zai zo shi ma ya mai addu'a. Mai girma gwamna ya cincinci addu'a, kuma abinda duk yake so, abinda duk yake buƙata, ya cincinci a yi ma wannan abin addu'a kuma ta musamman. Ina kira gare ku alhazai, mu hoke ka'idodi na ƙasar Saudi Arabia, mu hoke ka'idodi waɗanda an kashe hida muna a hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission, mu hoke ka'idodi waɗanda hukumar jin daɗin alhazai ta kira Kebbi ta shaida ma alhazai. Kowane alhaji ya dibi bus ɗin da yake ciki, akwai jagora, akwai bus tun daga ta ɗaya har zuwa ta 10. Wayannan bus ɗin da za ku shiga ko da za ku je Makka yanzu, passport na mutum 45 suna nan.
Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.